Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kamar yadda muka saba da addu'a wa kanmu, waɗanda suke laifi ko kuskure ko ganganci ko wata ɓarna kafin lokacin mutuwarsu, Allah ka ba su ikon tuba. Mun ƙara dawowa dangane da karatuttukanmu da muke yi dangane da abin da ya shafi samun mafita a gurin ɗan adam. Wannan abu muna yin shi ne fillahi ilallahi, domin da a ce mutane sun san mahimmancin abun, da duk wanda ba a fitar mai da nashi ba ma, bacci ma ba zai iya yi ba. To yau ina ga za mu fara da Malam Hashimu ne, har da yake abin ba zai yiwu ba, muna so mu dinga yi don samun mafita ne. Wato duk yana cikin karatun ɗabi'an ne, shi yasa in mun gama muke sa karatun ɗabi'a, saboda wannan shine tushen ɗabi'a. Ka san sunanka, ka san harafinka, ka san ɗabi'anka, ka san rananka, ka san addu'anka, kuma ka zo ka san sadakanka. Abin da yake ta kawo matsaloli duk rushewan jali da bashi da musifu, wallahi wasu daga sunannakinsu suke ɗauko masu kashe su ma. Eh, mutum yana iya je ta dakon mai kashe shi, kamar yadda aka yi tsakanin Bazoum da wannan sojan na Nijar, wa yake da suna ma? Wani wannan shugaban ƙasar Nijar ɗin wannan da yake ta rushe gidajen mutanen nan ba ƙaƙƙautawa, Cani ko yawwa. To saboda haka mun ƙara dawowa da bayani dangane da abin da ya shafi wannan rayuwa ta ɗan adam. Wato mimun ɗin nan mun fara da sunan Maryam, saboda wannan mai sunan ta ce lalle ta ji an yi ita ka kala kala, amma ba a yi mata wanda za a fitar mata da sadakanta ko addu'anta ko ranar sa'anta ba. To wato wannan abu ne mai muhimmanci. Sai muka zo Maryam da ta magana, sai ki saurari yadda bayanan suke, saboda ke tsinkaye abin daki daki. To Maryam dai tana da haruffa ne guda huɗu. A cikin harafin Maryam akwai wuta, shine farko. A cikin harafin Maryam akwai ra'un, wato ra'un ɗin nan ruwa ne, ma'i kenan. Wato a cikin sunan Maryam akwai a cikin sunan Maryam ɗin nan akwai ya'un, wato ya'un ɗin nan ita kuma turabi ce, kuma sai ta zo a tsakiya ko ƙasan tsakiya. To sannan bayan wannan kuma akwai mimun ta ƙara fitowa. To sannan Maryam mun gane a jimlance tana da haruffa guda huɗu: akwai wuta, akwai ruwa, akwai ƙasa, akwai wuta. To shi yasa dole ɗabi'an Maryam ba za ta zama kala ɗaya ba. Za ta zama wacce take da iya zama da mutane, kuma za ta zama mai haƙuri akan al'amarin da ya shafi kuɗi. Sai kaga kaman ba ta da wayo, ai ta cutar ta, ta kamo wancan idan fare ta, ta kamo wancan yaudare ta, ta kamo wancan ya ci amananta. To ai daga harafin ki ne, saboda gidan dukiyar naki ruwa ne, shi kuma ruwa duk abin da aka jefa a ciki, musamman na maliya, shi da baya son baƙon abu, kana jefawa zai dawo maka da shi. To saboda haka Maryam a zahirinta, a harafinta na farko wuta ne. Da farko in za ku yi mu'amala, in baka fahimce ta ba, za ka ɗauka mafaɗaciya ce. Ba ta da faɗa, tana cika aikin wannan ɗabi'an harafin nata ne na farko. Maryam in ko haɗa harƙalla da ita a kan harafinta na biyu, akan mu'amalarta ta kuɗi, za ka ɗauka ba ta da wayo in ta yadda da kai. Duk mai suna Maryam in ta yadda da kai akan harkan kuɗi, wallahi za ka ɗauka ba ta da wayo, saboda sun suka yadda da kai, kuɗi ba damuwansu ba ne ba, baya cikin abin da za su sa shi a rai wai shi ne zai raba ka da su. A'a, sai da haka masu suna Maryam suna da ba da dukiya idan Allah ya sa masu hali ne kuma suka aminta da kai. To saboda haka a cikin wannan harufan nata akwai ya'un da ta zo mata, shine wani lokaci za ta dinga fama da yawan nauyin ƙafafuwa, ta ji ƙafafuwanta suna mata nauyi, musamman wacce ta kai kamar daga shekara 30, abin da ya kai 32 zuwa dai abin da ya tafi. Sannan wani lokaci Maryam za ta dinga jin jikinta yana kawo mata zafin wuta, naman da fatan za ta ji wani lokaci da yawa na mata zafi. Wata kuma daga ƙarƙashin ƙafanta zai dinga mata, sai ta dinga jin kaman wuta, zafi. Wani ya ce mata sanyi ne, wani ya ce basir ne, wani ya ce inuwa ce, wani ya ce masharuwa ne, babu ɗaya, yana harafin ki baiwa Allah. To saboda haka a jumlance a zahirin harafi shi ma fa kowanne mun ɗan yi jumping, ba lokaci. Mutum ɗaya wallahi za mu iya bayani duk harafi, za mu iya bayanin awa ɗaya a kan shi. To bayan wannan sai muka haɗa jimlan Maryam, sai ba mu 290 ne, amma a tamu mazhaban, kai ba mu san taka ba. Eh, to 290 ɗin nan in ka raba shi biyu zai baka.
Saboda haka gabaki ɗayanta nan gaba in ta fara shekaru za ta dinga jin hannuwanta daga sama da bayanta da wurin kwankwasanta nauyi, amma kan ta girma ta kai shekarun nan ba za ta dinga samun matsaltsalin nan ba, illa iyaka ita dai harkar kuɗin wannan tun daga yarintarta har girmanta. To sannan da ta zo ta zama turabi a nan, sai ta zama mai haƙuri. Duk in ka ga Maryam da ta da hankali, ba ka ga masu sunan Allah ne ma ya yabe su ba. Ya ce ya Maryam, inna Allah istafeki wadda hariki wastafeki kai ala nisa'il alamin, akan matan duniya. Wai kun san mata me Maryam ta yi ko Allah ya bata wannan darajan kuwa? Kawai ta kiyaye farjinta. Wannan abin da kuke ji da gani, wallahi ba ƙaramin abu ba ne a gurin ku mata. Ki kiyaye farjinki kaɗai ya zama sai mijinki zai iya baki damar shiga aljanna, musamman a ce mijin naki kina mai biyayya. Ka san akwai mata 'yan wuta, akwai mata 'yan aljanna. Duk mun yi bayani, za mu zo da bayanin su ɗaya bayan ɗaya. To sannan a cikin sana'unki za ki iya harkan sai da gidaje, za ki iya sai harkan filaye, za ki iya harkan kiwon shanu, za ki iya harkan kiwon dokuna in ƙasashen Turawa ne. Sannan za ta iya mu'amala ta abin da ya shafi harkan gine-gine, shi ake cewa loan ko? Eh, loan daban, loan ko land, land dai ko harkan land. Eh, to bayan wannan kuma za ta iya sayan amfanin gona ta ijiye ko ta sa a noma mata. Ba ƙaramar asara ake mai suna Maryam za ta sa hannu a cikin harkar sana'a kaga kuɗin ba su juyu ba. Eh, saboda tana da sa'a. To sai da haka Allah ya ba mu arzikin masu sunan, kuma karatu zai dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya. Ka je ka san Allah kafin ka san ya za ka yi ka bauta mushi. Ba ma taɓa kowa, ba ma zagin kowa, amma muna so ku fahimce mu. Za mu tsaya a nan sai karatunmu na gaba insha Allah. Babu lokaci, ku yi haƙuri ƴan uwa insha Allah yawa.